Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tashar mu ta Kannywood Exclusive TV yau Lahadi 13 ga watan Disamba shekara ta 2020. Sunana Maryam Abdullahi Aliyu, ni ce da zan karanta muku labaran namu na wannan makon, amma da farko ga kanin labaran. A cikin labaran namu za ku ji yadda aka fara ɗaukar wani shirin fim mai dogon zango a Katsina. Shekara 6 da rasuwar Ibro, ba rabo da gwani ba, ko an cike giɓin da ya bari? Ko kun san me yasa aka karrama 'yan Kannywood a ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya? Yadda wasu 'yan fim suka yi Allah wadai da sace ɗalibai da aka yi a jihar Katsina. Kar ku manta ku danna subscribing a Kannywood Exclusive TV da ke YouTube channel ɗinmu domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura. Wani sabon kamfanin shirya fina-finan Hausa a garin Katsina mai suna Red Sound Studio zai fara ɗaukar sabon shirin shi mai dogon zango wanda aka yi wa suna da Kyautar Rai. Kusan za a iya cewa wannan shine fim na biyu da Katsinawa suka shirya a ci gaba da yayin fina-finai masu dogon zango ana ɗorawa a YouTube da 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ke yi. Sabon shirin an fara ɗaukarsa a ranar Alhamis 10 ga watan Disamba, inda za a ringa ɗora shi a YouTube channel mai suna Kyautar Rai. Nura Sada Nasimat shi ne ya ƙirƙiri labarin kuma ya rubuta, yayin da Jamilu S. Hamid yake shiryawa. Fim ɗin ya tattaro sababbi da tsofaffin jaruman fina-finan Hausa na garin Katsina. Aminu Manir K. Eza shi ne ke ba da umarni. Ko menene shirin Kyautar Rai ya ƙunsa? Ga wakilinmu Mubarak Abubakar Ɗan Kano da ƙarashin rahoton.
A yanzu haka dai shirye-shirye sun yi nisa wurin ɗaukar ƙayataccen shirin fim ɗin nan mai dogon zango mai suna Kyautar Rai wanda ake shiryawa a garin Katsina. Ita ma dai jihar ta Katsina za a iya cewa ta bi sahun takwarorinta irin su jihar Kano da jihar Kaduna da kuma Jos wurin shirya fina-finai masu dogon zango wanda ake ɗorawa a manhajar YouTube. Kamar yadda Kannywood Exclusive suka saba kawo muku labarai, taɓarɓarewar kasuwancin fina-finan Hausa da 'yan Kannywood suka tsinci kansu ya sa yanzu kusan kowane mashiryin shirya fina-finai ya koma shirya fina-finai yana ɗorawa a saman YouTube. Fim ɗin Izzar So na jarumi Lawan Ahmad shi ne har yanzu a sahun farko na jerin fina-finan da ake ɗorawa a saman YouTube. Ita ma dai jihar ta Katsina ba a bar ta a baya ba, a yanzu haka wasu daga cikin masu shirya fim sun yunƙuro yayin da suke ɗaukar wani sabon shirin fim wanda yawanci jaruman dukkaninsu 'yan cikin garin Katsina ne. Shi dai fim ɗin mai suna Kyautar Rai labari ne na wata uwa wadda take fama da matsalolin zuri'a, wanda yake koyar da darasin cewa idan kana da 'ya'ya kowanne akwai ƙaddararsa a rayuwarsa. Haka zalika yana nuni yadda zamani ya lalace na yadda aka daina yi ma al'umma alƙalanci ta fuska har sai an zauna da su an ga me rayuwarsu ta ƙunsa. Shi dai shirin za a riƙa sakin sa ta YouTube mai suna Kyautar Rai. Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
A ranar Alhamis ɗin da ta gabata 10 ga watan Disamba, fitaccen ɗan wasan barkwanci Rabilu Musa Ibro cika shekara 6 da rasuwa. Ibro ya rasu a safiyar ranar Laraba 10 ga watan Disamba na shekara ta 2014 a gidansa da ke garin Ɗan Lasan, ƙaramar hukumar Warawa a jihar Kano. Kafin rasuwar Ɗan Ibro ya shahara a fina-finan ban dariya na Hausa wanda ake ganin babu wani jarumin barkwanci da ya kai shi shahara a wurin nishaɗantar da al'umma. Haka zalika Ibro ya kasance ɗan wasan da ya fi burge kowa a cikin fina-finan barkwancin da ake yi. Ya shafa shekara da shekaru yana cin zamaninsa, kuma har zuwa lokacin da ya rasu tauraruwarsa bata dishe ba. Bayan rasuwarsa an ta canki jaka ga wasu da ake tunanin za su iya maye gurbinsa. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
An haifi marigayi Rabilu Musa Ibro a shekarar 1971. Ya yi karatun firamare ɗinsa a Ɗan Lasan da ke cikin ƙaramar hukumar Warawa. Sannan kuma ya yi sakandare a kwalejin horon malamai ta Wudil Teachers College. Daga nan ne ya shiga aikin gidan yari Prison Service a shekarar 1991. Ya yi shekara 8 yana aikin ganduroba inda ya kai matakin inspector. Daga nan ne ya bari ya ci gaba da sana'ar wasan kwaikwayo. Rabilu Musa Ibro ya fara sana'ar fim tun yana aji uku na makarantar sakandare. Fim ɗinsa na farko da ya fara yi a Kannywood sunansa Tun Yana Ɗanye. Haka zalika fim ɗinsa na ƙarshe a Kannywood shine Babban Direba.
Kafin rasuwarsa ya bayyana Bashir Bala Ciroki a matsayin ɗan wasan Hausan da ya fi burge shi. A shekarar 2014 Allah ya ɗauki ransa. Tun lokacin da ya rasu masana'antar aka kasa samun madadinsa, abinda wasu mutane ke ganin da wuya a cike giɓin da mariganyen ya bari. Wasu na ganin kuma lokaci ne kawai bai zo ba da za a iya samun wanda zai tashi ya yi nasa tashen shi ma kamar mariganyin. Mariganyi Ibro dai yana da basirar da yake juya komai ya koma na ban dariya, abinda ya sanya ake girmama shi sosai a ɓangaren nasu har ana kiransa da ciyaman. Ya shirya fina-finai da yawa nashi da suka fara a dandamali ko daɓe da sunan Ibro. Bayan rasuwarsa sunan ya mutu shi ma a harkar wasan barkwanci. Yanzu shekara 6 da rasuwarsa, da yawan 'yan wasan barkwanci na son maye gurbinsa a masana'antar Kannywood. Suna iyakar ƙoƙarinsu, wasu kuwa sun yi barcinsu abinsu domin suna ganin baiwar tashi ce kuma ya tafi da ita. Na kan gaba dai a cikin waɗanda ake ganin suna iya maye gurbin Ibro shine Suleiman Bosho, wasu kuma na ganin kamar Rabiu Ibrahim Daushe a yanzu shine madadin Ibro. A lokacin rasuwar Ibro, a wata hira da aka yi da Falalu A. Dorayi, mai shiryawa da bada umarni a Kannywood, ya ce gurbin da mariganyi Ibro ya bari babu mai iya cika shi. Isa Sani Randawa, labarun Kannywood Exclusive TV.
Wasu daga cikin mawaƙa Hausa da kuma jaruman Kannywood sun halarci taron gangami na ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya, wanda hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana ayyukan cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta shirya. Taron, wanda aka yi wa take da farfadowa daga annobar cutar coronavirus, an shirya shi ne ranar Laraba 9 ga watan Disamba a ɗakin taro na Pabs Event Center da ke kan titin Magajin Rumfa a garin Kano. A shekarar da ta gabata ne shugaban hukumar, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya naɗa jarumai irin su Ali Nuhu, Abba El Mustapha, Tijjani Shehu Yahaya da sauransu a matsayin jakadan hukumar. A wurin taron, jakadan hukumar sun yi bayanin yadda ya kamata kuma sun ƙara wayarwa al'umma abin da hukumar ta ƙunsa kafin daga bisani su anshi lambobin girmamawa. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
A ƙoƙarinta na wayar da kan mutane wajen ba da gudunmuwa akan yaƙi da cin hanci da rashawa, hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta shirya wani gagarumin taro da ta saba yi a duk shekara. Taron, wanda ya gudana a ranar Laraba 9 ga watan Disamba shekarar 2020. Taken taron na bana dai shine farfadowa cikin nagarta da aminci daga cutar COVID-19. Daga cikin jaruman Kannywood ɗin da suka halarci taron sun haɗa da Ali Nuhu, Shehu Hassan Kano, Suleiman Bosho, Baballe Hayatu, Abba El Mustapha, Mansura Isa, Maryam Fantimoti, Tijjani Shehu da sauransu. Shugaban hukumar, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana wa mahalarta taron dangantakar hukumar da kuma wasu daga cikin jaruman Kannywood waɗanda suna da matsayi a jakadunsu. A cewar Muhuyi, babu abin da za su ce wa jaruman na Kannywood sai godiya, saboda irin yadda suka tsaya tsayin daka wurin ganin sun ba hukumar gudunmuwa duk da cewar babu wanda ya taɓa basu ko sisi. Ya kuma ƙara jaddada godiyarsa a gare su, ya ci gaba da cewa matasa suna son harkokin nishaɗi. Hakan ya ƙara ba su damar tafiya da 'yan Kannywood ɗin domin ƙara samun wayar da kan al'umma a hukumar. Daga ƙarshe an karrama wasu daga cikin jakadun hukumar. Isa Sani Randawa, labarun Kannywood Exclusive TV.
Amma kafin mu ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Ai in ka ji gangami da labari, Greenhouse Katsina, ruwan dare gama duniya, sun kawo kayan electronics. Za ku samu manya da ƙananan fridge fridge, ga kuma TV TV, plasma, generators da fankoki masu ɗaukar caji. Kuma leƙa ɓangaren kayan haɗa jikuna da takalma na mata, kayan kwalliyar doki, ga sunan kala-kala. A Greenhouse Katsina akwai ɓangaren ɗinkakkun kaya, wato zo da wanka, na mata da na maza, ga sunan kala-kala. Suna kuma da manya da ƙananan yadika, shaddoji, yadika 'yan kwatano, yadukan 'yan makaranta nau'i kala-kala.
Babban kamfani da shi ke ɗasawa. Sauƙi da rahusa, waje Green House, kaya an kawowa.
Suna kuma da manya da ƙananan yadukan abaya, ga sunan kala daban-daban. Muna da teloli kuma nan take a ɗinka maku. A Greenhouse akwai kuma ɓangaren kekunan ɗinki, a inda za ku samu sababbin kekunan ɗinki da tuwaras haɗi da na hannu cikin sauƙi da rangwame da rahusa, ga kuma kayan gyaran su. Akwai kuma ɓangaren kekunan saƙa saboda mata masu aikin saƙa. Muna kuma da shagon kayan aski, za ku samu kilifofi manya da ƙanana na mata da na maza, ga fitilu masu ɗaukar caji, rediyo rechargeable, haɗi da na'urorin gyaran gashi.
Na mata. Akwai ɓangaren matsa kayan marmari irin su lemu, ayaba, kankana, rake da karas dan samari da 'yan mata da dattawa. Greenhouse Katsina suna nan a titin IBB daura da tsohuwar Information daga tsallaken yamma a nan birnin Katsina.
Daga cikin taurarin masana'antar shirya fina-finan Hausa sun yi tur da Allah wadai game da yadda aka sace wasu ɗalibai a jihar Katsina. A daren ranar Juma'a 11 ga watan Disamba shekara ta 2020, wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai waɗanda har yanzu ba a gano ko su wane ne ba suka afka a makarantar sakandaren kimiyya ta maza da ke ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina. Maharan sun nufi makarantar kai tsaye, inda suka harbi wani ɗan sanda da suke gadin makarantar. Maharan sun ɗibi wasu ɗalibai, yayin da wasu ɗaliban suka fantsama cikin dajin da yake gefen makarantar. A wani bincike da jaridar Taskar Labarai da ke yanar gizo ta yi, ta gano makarantar na da ɗalibai sama da 800 a daidai lokacin da aka kai harin na shekaran jiya. Masu shirya fina-finan Hausa sun nuna fushinsu game da faruwar lamarin. Ga wakilin Mubarak Abubakar Ɗan Kano da ƙarashin rahoton.
Fitaccen jarumi kuma mai ba da umarni a Kannywood, wato Falalu A. Ɗorayi, ya nuna kaɗuwarsa da kuma damuwarsa ta yadda aka sace wasu ɗalibai da dama a makarantar koyon kimiyya da fasaha da ke ƙaramar hukumar Ƙanƙara. A wani gajeren rubutu da Falalun ya yi a shafukansa na Instagram da Facebook, ya rubuta kamar haka: Ƙanƙara Katsina, in dai har sai za a jira sun kawo hari sannan a rama, to lallai hakan zai ci gaba da fito da gazawar wannan gwamnatin ne. Ina da tabbacin za a iya cin masu. Bayan sun hallaka mai kula da makarantar, sun sace ɗalibai da yawa, sun yi awon gaba da su. Ku saurari wani faifan bidiyo da DW Hausa suka saki, ka ji muryoyin iyayen yaran da aka ɗauka, ka ji abin tada hankali. Jami'an tsaro a da har wasu ƙasashe maƙwabtanmu suke kaiwa agajin zaman lafiya saboda ƙarfinsu da ƙwarewar aiki. Abin mamaki, ga wata wuta ta tashi tana neman cinye mutane da dukiyoyinsu da zaman lafiya. Kisan wutar na nema zama siyasa. Siyasa da rayukan mutane ba zai haifar mana da abin alkhairi ba. Wai ya lamarin yake ne? Bari in maimaita, masu satar mutane dai yanzu ba sa tsoron kowa. Duk inda suka ga dama dai shiga suke su ɗauka su fita. Wannan kamar saƙo ne aka aika wa Mr. President Buhari, domin sai da suka ji ya shiga garin sannan suka yi wannan aikin. Allah muna tuba, muna neman afuwarka, muna neman agajinka, ka kawo mana ƙarshen wannan masifa, amin. Wannan rubutu da Ɗorayi ya yi dai ya yi mutane da dama sun yaba masa, sun jinjina masa na kan yadda ya nuna damuwarsa a kan lamarin. Sannan ya samu goyon bayan wasu 'yan Kannywood da suka yi kwafin rubutun nasa suka sanya a shafinsu domin nuna alhininsu su ma. Kaɗan daga cikinsu sun haɗa da Ali Nuhu, Aisha Tsamiya, Lilin Baba, Alhaji Sheshe, Maryam Booth da Haruna Talle Mai Fata da sauransu. Ni ma kaina dai na yaba da wannan rubutun da ya yi, yadda na yi masa liking. Allah kuma ya zaunar da ƙasarmu baki ɗaya lafiya, ya kawo mana agaji da wannan masifa da muke ciki, amin. Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
To masu kallon mu, duka duka anan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan makon, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna subscribing a Kannywood Exclusive TV da ke YouTube channel ɗinmu domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura.